Gawurtaccen ɗan ta'addan nan Kacalla Halilu Sububu ya gamu da ajalinsa a hannun dakarun sojin Najeriya a jihar Zamfara. Yanzu haka dai an hallaka Kacalla Halilu Sububu a wani gagarumin farmakin soji a jihar Zamfara a ƙoƙarin kawar da 'yan ta'adda da hukumomi suka ɗauki alwashi a kai. Rahotanni sun ce 'yan sa'o'i kafin mutuwar ɗan ta'addan da Zagazola Makama ya bayyana a matsayin ubangidan Bello Turji, ya yi kira da a ƙaddamar da taron dangi kan sojojin Najeriya a wani faifan bidiyo da ya saki. A cikin faifan bidiyon da ya fitar, ya yi kira ga Bello Turji da Ɗan Ƙarami da Dogo Gide da sauransu da su daina kashe talakawa, maimakon haka su mai da hankali wurin yaƙi da sojojin Najeriya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an hallaka jigajigan 'yan ta'adda da dama a farmakin sojin na jiya Alhamis. Kazalika sojojin sun kuma samu nasarar ƙwace babura masu ƙafa biyu da kuma makamai masu yawa yayin da aka yi kaca-kaca da maɓoyar 'yan ta'addan. Wannan al'amari dai na zuwa ne 'yan sa'o'i kaɗan bayan da jami'an tsaro na DSS da haɗin gwiwar sojin saman Najeriya suka hallaka gwamman 'yan bindigar da suka kai hari kan ƙauyen Bassa Kukoki da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. Tuni dai jama'a da dama suka nuna farin cikinsu bisa wannan gagarumar nasara da sojojin na Najeriya suka samu kan hallaka ɗan ta'addan.